Da kuma sauran a tambayar da BH ya bari, dokta da yake na rubuta tambayar guda biyu wanda ya yi musu da ya kuma yi musu raddi akan a kila ɗaukar mataki ko bayan an ga mutum ya mai da kuɗaɗe. A duk da ya rubuta, zai zo ya mana bayani. Sannan za mu zaɓi mutum uku wanda za su iya tambayoyi da kuma abin da ya shafi kila ofis ɗinsu da wannan ƙungiyar ma gaba ɗaya. A wakili daga EFCC, Malam Muhammad Tukur.
Assalamu alaikum. Da Allah ina roƙo a yi haƙuri da sauran tambayoyin nan don lokaci ya kure min gaskiya. Za a yi haƙuri gaskiya. A bari dai in ba da ansa on wannan magana ne. Ya yi magana ya ce akwai wasu lokaci da za a ga an kama mutum amma ya yi recovery, you understand, sannan kuma ba za a zo a ji komai ba. Ina so in roki jama'a da Allah a rinka yi ma EFCC uzuri. A cikin jawabi na jawabi mai da na karanta na ya faɗa a ciki, ba mu iya, ba mu ce mun iya duka ba. Mu ma mutane ne kamar 'yan adam, muna da namu weaknesses ne, amma kuma iya ƙoƙarin mu muna yi. But akwai wani abu ɗaya da al'umman ƙasa ya kamata su fahimci cewa ita harkan bincike da harkan shari'a kashi uku ne, ana kiran shi criminal justice system. A criminal justice system na akwai kashi uku. Akwai the police. Idan ce police da EFCC da ICPC da waye da waye, duka masu bincike. Sannan akwai judiciary, sannan kuma akwai prisons. These are the three cycles. To mu namu bincike ne, kuma ina so jama'a su fahimci cewa binciken nan ba case biyu da suke zama ɗaya, kowane case da yadda yake. Sannan kowace case kuma mu namu za mu yi bincike ne. Ƙarshe ina muna ƙare bincike, dole mu garzaya kotu, don mu ba kotu ba, ba mu isa mu yi declaring cewa wannan mu yi convicting mutum ba, kotu take convicting. So bincike kuma bara ka je kotu da baka da kwakwaran hujja, bara ka je kotu da hujja da ba ta da kwakwara. So kana son hujja da in ka je kotu kai testifying, it will stand the test of time, za ka cike sai ka bara ka je kotu a kori karanka ba. Shi yasa dole ne za a ɗau lokaci a bi da hankali, a bi hujjojin. In ya kawo kuɗin, dole ka sai ka tabbata documentarily ka yi stressing, ka yi connecting dots in, because you have to go and prove it. And you know these people kuma ba wai haka ne kawai suke yin abin su ba, su ma suna nasu fama ne. Amma mun muku alƙawari, insha Allah, abu ne tsakanin abun da za mu iya muna yi. Kwanakin baya na je NYSC nan, na yi jawabi. Bayan na gama jawabi, wani yaro ya tashi ya tambaye ni, ya ce mini ai maganan banza muke yi, ga gwamna Kanu ya koma APC an bar shi. Na ce mai bai kamata yana wannan magana ba, ya fahimci yadda abubuwa suke tafiya. Ina so kan podium ran aka yi convicting Kanu, ina yake yanzu? Kanu ba yana prison ba? So mutane su rinka yin uzuri, kuma mutane su daina bayani akan bisa abin da ba su sani ba. A fahimci akwai process, akwai process, ba wai duka ɗauka ba ne, akwai process. Kuma in Allah ya yarda ana bi, kuma duk inda aka fara sai an kai ƙarshe insha Allah. Muna godiya.
A da yake irin kayan maganar lokaci, duk da su kuma mutane sun kagara su yi wannan tambaya, bari mu ba mutum ɗaya. Sai a Justice Network for Justice.
Assalamu alaikum. A madadin Educational Empowerment Initiative, ita ƙungiya ta, amma yanzu ina heading din Network for Justice. Muna godiya ga waɗanda ayyuka da kuke yi na ci gaba. Na gode ma Allah, waɗanda a gaban wurin nan sun yi shugabanci kuma sun san a gwagwarmayar da muke yi shekara 20 da suka wuce. Ɗaya daga cikinsu na ajinmu ne, ɗaya daga cikinsu na yi aiki da shi. To kuma tun lokacin da aka kawo a hukumar EFCC, muna ɗaya daga cikin waɗanda sun kai leading ɗin AMCO, Anti-Corruption Revolution. Mu muka je Gombe kamar take-taken da muka yi nan shekaran jiya Sokoto tare da ku. Kila ya ka ku ga ni na ɓace, kuma wurin ya sake dawowa. Wurin yana nan. Abinda muke so mu haɗa ma al'ummanmu, Network for Justice tana a yaƙi da cin hanci da rashawa, ba na an san kuɗi ba. Tun lokacin da ake kamfen muna zagayawa.
Ga me ake ce musu, political parties. Bayan an yi wannan, mun ci gaba. Waɗanda annan 'yan gidan rediyo, ku shaidunmu ne. Muna zuwa gidan rediyo ku yanzu haka dai a karamar a jihar Sokoto muna aiki a karamar hukumar mulki 13. Mun zo ƙauyuka 37, kuma yanzu haka za mu sake zuwa. Abinda nake son faɗa mutane nan, mun yi podium, mun yi bincike bisa ga alƙawullan da 'yan siyasa suka yi. Yanzu ne za mu bi su. Wanga shekara kuma Network for Justice za mu bi kasayin kuɗi na jihar Sokoto na bara, ba wai na tahiya ana surutu ba ga hanya. Na gode ƙwarai, amma Network for Justice da EEI shekarar su 15 suna ba EFCC goyon baya ta hanyar faɗakar da jama'a domin su san menene cin hanci, ina aka taso, ina ake, ina za a
Wannan yabo ne aka samu, ba tambaya ba. Akwai mata cikin mata, ya kamata a samu ɗaya wacce za ta yi magana, sai mu samu namiji ɗaya saboda lokaci. Wato akwai abubuwa da yawa. Bashir Mustapha, kana tambaya?
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aminu Dan Kaduna Amanawa, wakilin gidan rediyon Vision FM. A tambaya ta ga jami'in hukumar EFCC shine, a nan Sokoto ba a cika jin amon hukumar EFCC ba. Shin cin hanci da rashawa ne ba a yi a Sokoto, ko su ne ba sa gudanar da ayyukansu?
Eh, to da ayi guda, da ayi guda, da Allah mu bashi haka. Duk da dai ba a samu mata ba, kai ku ce ba mu yi muku adalci.
Assalamu alaikum. Suna namu Nasir Bilanci. A tambaya nake da ita ga hukumar EFCC. Na farko tambayar da zan yi shine, a matsayinmu na wakilan jama'a wurare da dama, kun daɗe kuna faɗakarwa da kira akan cewa a kawo rahoton ababuwan da ke faruwa domin ɗaukar mataki. Tambayar da zan yi a nan ita ce, shin wacce kariya kuke tanadan ma mutane ire-irenmu waɗanda ba mu da kuɗin zuwa kotu idan mun kawo muku rahotannin mutane waɗanda ke ta'ammuli da cin hanci da rashawa? Domin da yawa kakan kai mutum ƙara hukuma, ƙarshen ta shi baro ka can, ƙila taku ko kuma wata daban. To hawa yau idan kuna kiran mana cewa mu zo mu kawo gudunmuwa, mu zo mu kawo gudunmuwa, in muka san mun kai gudunmuwar nan, waɗanda muka kai rahoton su za su zo su baro mu can, to fa ba za mu ci gaba da baku ba. Wannan shine tambayar da nake yi. Assalamu alaikum.
To, masha Allah.
Assalamu alaikum. Na farko, shi jami'in Vision Radio ya tambaye ce baya ba su jin ɗumin mu ko a Sokoto. Gaskiya ba zan yarda da wannan ba.
Ku ɗauki nauyin shi.
A'a, ya mana. Ba zan yarda da shi ba, shi ma ya san bai yarda ba. I think what he wants me to do is in yi discussing cases, kuma ba zan yi discussing cases nan ba. Ba zan zo ina ba da misali ga wannan, ga wannan, ba zan yi shi a wannan forum ba. But wayanda suke Sokoto sun san muna nan, sun san kuma muna aiki. Da wannan, there is no doubt about that. Secondly, shi wannan ya tambaya ya ce kariya da ake ba wa jama'a. Ya alhamdulillah, iya gurgurun mu gaskiya muna ƙoƙari. Da akwai yadda ake yin kara a wurin mu. Don in ka zo ka kawo kara, muna tambaya, you want it anonymous? Yadda za a zama bara a bayyane waye ne ya kawo karan ba, yadda kake so za yi ma. Kuma muna encouraging ma irin kara ƙorafi da suke da kamannin wanda za su kawo ma mutum matsala, muna ba da shawara kada mutum ya bayyana da kanshi, ya zo ya ba mu bayani, ya ba mu hujjojinsa. Mu mun san yadda za a yi mu fara, kuma za a ɓoye shi, ba rai san ba, ba a taɓa sani ba. Kuma I don't think we have any issue da muka taɓa samu wanda complainant ɗinmu da reported anonymously an yi compromise ɗin shi. Babu, babu. We don't have it so far. So we want to ensure, kuma we encourage mutane that their identity will be protected. Za mu protecting identity ɗinsu. Thank you very much. And then one other thing, keeping to time. We invite him one and kun ce 9 o'clock, and I beat my chest, we're here early, ba fara program ɗin nan ba har 11. Shi yasa we have to leave. So please, part of corruption da money.
Masha Allah, muna godiya.